أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف خلق الله أجمعين، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan yini na Juma'a, da fatan mun yi sallan Juma'a lafiya. Sannunmu da saduwa a cikin wannan program namu mai suna Goron Juma'a, wanda yake zuwa kowace Juma'a daga Munazzamatu Ihya'id Da'watil Muhammadiyya a ƙarƙashin wannan feji na Anwar Ɗariƙatit Tijjaniya. Kamar yadda idan 'yan uwa suna biye da mu, satin da ya gabata mun shiga sabon maudu'i wanda muka bashi taken Manaqibu al-Khulafa'ir Rashidina, wanda wato maudu'i ne da yake tattaunawa kan matsayi na khalifofi na sahabban, khalifofin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda idan 'yan uwa suna biye da mu, satin da ya gabata mun tattauna wannan maudu'i wato game da abin da ya shafi darajan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama a dunkule, kuma muka yi bayanin cewa insha Allahu ta'ala, in Allah ya kawo mu wannan sati da muke ciki, za mu tattauna a game da abin da ya shafi wato ainihin matsayin waɗannan khalifofi na manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama individually, ibtida'an daga wanda ya fara na farko. Za mu bi su in chronological order daga yanda tsarin khalifancin ya zo. Sa'annan kuma bi iznillahi ta'ala, kamar yadda muka yi alkawari, insha Allahu ta'ala yau za mu fara daga khalifan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama na farko, shine Sayyiduna Abubakarin radiyallahu anhu. Kamar yadda muka yi ta bayani tun a karatun baya, shine makasudin wannan karatu shine ya fitar wa 'yan uwa matsayin waɗannan khalifofi na manzo Allah, domin a fitar da su daga cikin shubuha da ruɗanin da ake jefa mutane a ciki a wannan zamani saboda ƙarancin sani da kuma ƙarancin karatu game da sanin darajan su sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallama. To alhamdulillahi, na san in dai mutum yana biye da mu a cikin abin da ya gabata na karatu akan wannan maudu'i ɗin a Juma'a da ta gabata, mun yi kyakkyawar matashiya game da abin da ya shafi shi wannan karatu ɗin, kuma bi iznillahi ta'ala yau za mu ɗora bisa alkawarin da muka yi. Mun yi bayani cewa waɗannan sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallama kowanne yana da daraja jumlatan sahabban, sannan kuma muka zo muka yi bayani ɗai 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 su ainihin waɗannan khalifofi guda huɗu ɗin muka yi bayani a kansu. To yau kuma muke so za mu fara ɗaukan su ɗaya bayan ɗaya, kowanne mu tattauna a kan shi. To maudu'in mu na yau shine Sayyidina Abubakarin. Sanannen abu ne cewa Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu a kafin zuwan addinin Musulunci sunansa shine Abdul Ka'abati, da manzo, wato bawan Ka'aba. Da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo, Sayyidina Abubakar ya yi imani da shi, sai manzo Allah ya sake masa suna ya koma Abdullahi, sunan ya koma Abdullahi, kamar yanda bayanin yake. Shi Sayyidina Abubakar ɗin nan, kamar yanda wato ainihin mai littafin Al-Isti'ab fi Ma'rifati Sahaba ya kawo, wanda shine Ibnu Abdulbar, a cikin littafin mujalladi na 5, ya kawo bayani cewa shi Sayyidina Abubakar ya nasabarsa da dangantakarsa tana haɗuwa da kakansa mai suna Murra ɗan Ka'ab. A kan wannan Murra ɗan Ka'ab ɗin, Sayyidina Abubakar a jikinsa sun haɗu wajen nasaba da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma sanannen abu ne cewa Sayyidina Abubakar, kamar yadda malaman tarihi suke kawowa, ya yi hijira, bayan ya yi hijira tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato shine wanda suka yi hijira tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, Kuma hijiran nan sun yi ne a cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Shi dai Sayyidina Abubakar shi kaɗai ne sahabin da yayi hijira tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Sauran sahabbai kowa ya yi hijirarsa ne individually kafin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama hijira, amma shi Sayyidina Abubakar ya tafi ne tare da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kuma babu saɓani a cikin maganganun malamai, a gurin malamai, cewa shi Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu shine farkon wanda ya fara musulunta a cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, musamman a cikin mazaje, cikin manya waɗanda suka musulunta a gaba gare shi. Sa'annan kuma shi Sayyidina Abubakar ɗin nan shine farkon wanda ya fara yin sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin sahabbai. Although it goes without saying, tunda shine farkon musulunta, to dama ya kamata da shi shine ya fara yin sallah tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan mai al-Isti'ab ya kawo wani hadisi da yake nuna darajar Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, da wani irin nau'i na albishir na karramawa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wa wato ainihin Sayyidina Abubakar. Hadisin gashi nan kamar haka, malam yana cewa: Haddasana Khalaf ibn al-Qasim qala haddasana Abu al-Maimun al-Bajali qala haddasana Abu Zur'at ad-Dimashqi wa haddasana Abdul Warisi ibn Sufyana qala haddasana Qasim ibn Asbagha qala haddasana Ahmad ibn Zuhair qala haddasana Sa'id ibn Mansur qala haddasana Salih ibn Musa haddasana Musa ibn Ishaq an Aisha binti Talhata an Aisha ummil mu'minina radiyallahu anha qalat inni lafi baiti Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama. Wannan hadisi ya zo daga wajen Nana Aisha kamar yadda muka jero isnadin hadisin da waɗanda suka rawaito shi, cewa lallai Nana Aisha ta ce na kasance a cikin ɗakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wa ashabuhu fil fina'i, sahabbansa kuma suna tsakar gida, wa baini wa bainahum sitru, a tsakanina da su kuma akwai labule, ma'ana suna ni na cikin ɗaki su ba sa gani na. Iz aqbala Abubakrin, a cikin wannan hali sai Sayyidina Abubakarin ya zo. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, tun Sayyidina Abubakar yana nesa sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa man sarrahu an yanzura ila atiqin minan nari falyanzur ila haza, wanda duk yake so ya zamo Allah Maɗaukakin sarki ya nuna masa ko ya kalli wanda yake ‘yantacce ne, Allah ya ‘yanta shi daga wutan jahannama, to ya kalli Sayyidina Abubakarin tun a nan gidan duniya. Wannan hadisin yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa wasu sahabbai suke kiran Sayyidina Abubakar da Al-Atiq, wato ‘yantacce. Sa'annan a cikin littafin Al-Is'ab ɗin nan, Al-Isti'ab, an karɓo ruwaya daga gurin Ash-Sha'bi. Sha'bi yake cewa sa'altu Ibnu Abbasin, na tambayi Sayyidina Abdullahi dan Abbas, abin da na tambaye shi nake cewa ayyun nasi awwala islaman, nake ce masa wane ne a cikin sahabbai wanda yake shine farkon musulunta cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sayyidina Abdullahi ibn Abbasin da ya tashi ba da amsa sai ya bashi amsa da cewa a'a, da kake mini wannan tambaya, baka ga wato baka ji abin da Sayyidina Hassanu bin Sabit yake faɗa ba? Ai ya kamata da ka ji abin da Hassanu bin Sabit yake faɗa a cikin waƙarsa da yake cewa idza tazakkarta shajwan min akhi taqwa ko min akhi siqatin, idza tazakkarta shajwa min akhi siqatin fazkur akhaka Aba Bakrin bima fa'ala khairal bariyati atqaha wa a'dalaha ba'da an-nabiyyi wa awfaha bima hamala والثاني التالي المحمود مشهده وأول الناس منهم صدق الرسل. Yake cewa wato In ji Abdullahi bin Abbas ne ce kaji abin da shi Hassanu bin Sabit yake cewa, yayin da kake tunawa da wasu halaye, kake tunani shauƙi yasa kake tunawa da min akhi taqaki siqatin, wanda yake ma'abocin aminci ne, ya ce fazkur Ababakarin. To abin da kawai zaka yi ka tuna Sayyidina Abubakarin wa bima fa'ala, da abin da ya aikata tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace khairal bariyati, Sayyidina Abubakar ɗin nan fiyayyen halitta ne, atqaha, kuma yafi duka mutane tsoron Allah, wa a'dalaha, yafi kuma duka mutane adalci, ba'dan nabi, bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Waɗannan siffofi babu wanda ya kai Sayyidina Abubakar. Wa aufaha bima hamala, kuma shine yafi kowa cika alƙawari. Wasaniyat taliyal Mahmud mashhaduhu, kuma shine mutum na biyu wanda yake karanta Qur'ani tare da manzo Allah, kuma duk a inda yake shi abin yabawa ne. Yace kuma ga mahallin shahid din, wa awwalan nasi minhum saddaqar rusula, kuma shine na farko a cikin mutane da ya fara gaskata Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Yace a malamai suna cewa an shi Sayyidina Abubakar ɗin nan an sa mishi suna As-Siddiq, kamar yadda muka sani lafazinsa ne Abubakar As-Siddiq, ana cewa da shi Sayyidina Abubakar As-Siddiq, wato mai yawan gaskatawa. To wannan lafazi malamai suka ce, wasu malamai suka ce daga cikin abin da yasa ake kiran shi, aka bashi wannan suna din, saboda gaggawan shi wajen gaskata abin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo da shi. Daga zaran an ce manzo Allah ya ce kaza, shi kawai yana cikin ‘yan sami'ina wa a ɗa'ana ne na farko farkon su ma. Daga an ce manzo Allah ya ce kaza, sai ce mu kam sami'ina wa a ɗa'ana ne. Ko wasu malaman kuma suka ce a dalilin da yasa ake ce masa as-siddiq, saboda lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi Isra'i ya dawo ya faɗa, su Abu Jahalin suna yi masa izgili, ana gaya wa Sayyidina Abubakar, a nan take shi ya ce tabbas haka ne, in dai har manzo Allah ne ya faɗa to haka ne yayi. So wannan yana ɗaya daga cikin ababen da suka sa ake gaskata shi ɗin. Shi ya sa ma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama a wani hadisi yake cewa da'uli sahibi fa innakum qultum li kazabta wa innahu wa qala li sadaqta. Ku barni da ni da masoyina da sahibina, wato yana nufin Sayyidina Abubakarin, yake cewa fa innahum qultum li kazabta, domin ku lokacin da na fara kiran ku zuwa ga addini cewa kuka ce ƙarya nake yi. Wa qala li sadaqta, shi kuwa da lokacin da na kira shi sai ya ce sadaqta, tabbas gaskiya ka zo da shi. Shi yasa ma wani daga cikin mawaka da ake ce masa Abu Mihjan As-Saqafi yake cewa wasu mita siddiqan wa kullu muhajirin siwaka yusamma bismihi ghairu munkarin, sabaqta ila al-islami wallahu shahidun wa kunta jalisan bil arishil mushahhari. Yake cewa lallai an kira ka da suna As-Siddiq ya Sayyidina Abubakar, kuma lokacin da ake kiranka da As-Siddiq dukkanin wasu muhajirai waɗanda suka sahabban da suka hijira da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kowa daga cikin su wa kullu muhajirin siwaka, in dai ba kai, afwan, yake cewa sabakta ilal Islami, kuma ka riga kowa zuwa shiga garin shiga addinin musulunci, wallahu shahidun, kuma Allah ya shaida akan haka, kuma ka kasance abokin zaman manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallama, sanannen abokin zama. Daga cikin ababen da suke nuna darajar Sayyidina Abubakarin radiyallahu anhu shine manya-manya gaggagaggan sahabbai waɗanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi musu albishir daga da shiga aljanna tun a nan duniya, mutum biyar daga cikinsu, kamar irin su Sayyidina Usman, Sayyidina Zubair, Sayyidina Talha, Sayyidina Abdurrahman ibn Aufin da sauransu. Duka waɗannan sun karɓi musulunci ne a hannun shi Sayyidina Abubakarin. Shi ya kira su ya ce ga alkhairin da Allah ya zo mana da shi, ga manzo Allah, Allah ya turo mana shi a cikinmu, ko zo mu haɗu mu yi imani da shi. Kuma suka yi imani da shi sakamakon kiran shi Sayyidina Abubakarin din radiyallahu anhu. Har yanzu akwai hadisi da aka rawaito daga gurin Sayyidina Abu Sa'id al-Khudri wanda yake cewa kamar haka: Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, inna min amannin nasi alayya fi suhbatihi wa malihi Ababakrin, walau kuntu muttakhizan khalilan latakhadhtu Ababakrin khalila, walakin ukhuwatul Islam.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce daga cikin mutanen da suka fi yi mini kyauta, kyauta ta suhba, kasancewa tare da ni a kowane lokaci da kasancewa cikin bukatuna a duk lokacin da na bukace su, akwai Sayyidina Abubakarin. Ya ce da a ce zan ɗauki wani badaɗi na, kamar yadda Allah yake cewa wattakhadhallahu Ibrahima khalilan, ya ce to da a ce zan ɗauki wani ya zamo shine badaɗi na a cikin mutane, to da lallai na ɗauki Sayyidina Abubakar, har zuwa dai ƙarshen hadisin. Sayyidina Abubakar ɗin nan, kamar yadda muke faɗa, tun kafin ma ya zamo Allah ya bashi wato khalifanci na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya kasance mutum ne latifi, mutum ne mai sauƙin hali, mai tausayawa ga muminai, kuma duka lamuransa wato yana da gaskiyar lahaja, mutum ne mai tsan zuciya, mai gaskatawa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake bashi shaida a wani hadisi, yake cewa ma aradtul Islama ala ahadin illa wa kanat lahu kabwatun illa min Abi Bakarin fama akama hina zakartu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa duk lokacin da na bijirowa wani da bayani akan addinin musulunci cikin duk waɗanda na kira su, babu wanda a karan farko da nace wane zo ka karɓi musulunci, ni manzon Allah ne, Allah ya aiko ni zuwa gare ka, babu wanda na kira face sai kaga shaking a jikin shi. At the time, at the first instance, manzo Allah ya ce in dai na kira mutum sai kaga an dan samu shaking a jikin shi. Amma shi Sayyidina Abubakar, lokacin da na kira shi, ya ce to babu wani shaking a jikinsa, babu wani motsi. Lokacin ina cewa da shi ni annabin Allah ne, a lokacin ya karɓa ya kuma shiga musulunci a nan take lokacin da na bijiro masa da shi. Al'imamu Abu Zahra ya kawo kisa, yake cewa Sayyidina Abubakar lokacin da kafin a aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wani mafarki. Abin da ya gani a mafarkin shine ya ga wata da hasken da yake jikinsa, watan ya sako ya shishiga cikin gidajen da suke cikin garin Makka. Da ya shiga cikin gidajen da suke cikin garin Makka, sai watan nan ya rinka harhaɗuwa ya tattaru, sai hasken gaba ɗaya ya dawo sai ya sauka a cikin gidan shi. Sayyidina Abubakar, kamar yadda al'adar Larabawa take a wancan zamanin, wani abu ya zo musu suna neman fatawa, sai su je su nemi Yahudawa tunda su ne suke da littafi. Sai ya tashi je ya samu ɗaya daga cikin malaman Yahudawa, ya tambaye shi, yake ce masa to gashi ga abin da na gani a mafarki, menene fassarar wannan mafarki? Wannan ba Yahuda ya fassara wa Sayyidina Abubakar mafarkin nan da cewa eh lallai wannan annabi da Allah zai aiko shi a ƙarshen zamani, to kai ɗin nan za ka yi imani da shi kuma za ka bi shi, kuma za ka zamo as'adun nasi, za ka zama wato za ka fi kowa rabauta, za ka rabauta da shi ta wajen surkunta, za ka rabauta da shi ta wajen suhba, za ka rabauta da shi da guraren al'amura da yawa. To wannan fassara kenan da shi wannan Bayahuda ya yi wa Sayyidina Abubakar. Wa ɗab'an kuma haka ne yanda ya yi fassara ɗin, abin ya zo ya kasance Sayyidina Abubakar ya samu musahara da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya zamo mafi kusancin mutane da Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato wanda yafi kowa jin daɗi, yafi samun rabauta da Annabi sallallahu alaihi wasallama wajen suhuba, wa yafi kuma kowa samun rabauta da Annabi sallallahu alaihi wasallama wajen musahara, tunda yarsa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya aura, manzo Allah hadisai da yawa sun tabbatar da cewa manzo Allah ya fi santa sama da duka sauran matan shi. Sannan kuma gashi ya samu rabauta ta jikin Annabi sallallahu alaihi wasallama da samun aljanna, ya samu rabauta ta jikin Annabi sallallahu alaihi wasallama da shiga cikin tarihi wanda duniya har a ɗaga ta ba za a manta da shi ba a cikin tarihi, sai an zo ana faɗan shi. Ala sabilil misali, misali mafi kusa yanzu, shekara 1444 da yin hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa Madina, kuma hijiran nan tare da Sayyidina Abubakar yayi, ga mu yanzu muna karanta ta, muna ba da labarinta, muna kuma faɗan irin alkhairai da darajoji da Allah ya ba wa Sayyidina Abubakar, wanda ba dan shiga musuluncin da yayi ba da kasancewansa tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, da ba zai samu wannan matsayi da Allah ya bashi ba. Shi yasa Allah ta'ala madaukakin sarki yana faɗa cikin Alƙur'ani, yana cewa saniya sunaini iz huma fil ghari iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Sai ya zamo Sayyidina Allah yake cewa, yake yaban Sayyidina Abubakar, yake ce masa shine mutum na biyu yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallama zai hijira. Kamar yadda yake sanannen labari ne, manzo Allah ya hijira tare da Sayyidina Abubakar, kuma dan gujewa makircin wato ainihin Laraba, Qurayshawa kafirai, ya zamo sun shiga cikin kogo sun ɓuya. Sai Allah yake yabawa Sayyidina Abubakar, yake nuna mishi wannan matsayi da yake da shi, yake cewa ka kasancewarsa tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin kogon nan yayin da babu kowa sai su biyu, Allah shine na ukun su. To sai ya zama wannan matsayi ne Sayyidina Abubakar ya kasance tare da manzo Allah wato cikin ma'iyya nuraniya, wato kasancewa tarayya ta haske, wanda kasancewa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zamo ya nutsu da kai, kasancewarsa tare da kai din matsayi ne a gurinka. To Sayyidina Abubakar ya samu wannan matsayi, shi yasa ma wani mawaki yake faɗa cikin yabon Sayyidina Abubakar din, yake cewa: "Asani yasnaini tabjilan lahu aqifu, ta'azimuhu sharafun ma ba'duhu sharafu, huwa allazi nasara al-mukhtara ayyadahu, huwa allazi nasara al-mukhtara ayyadahu, musaddiqan haythu dhannu fihi wakhtalafu, yuhazhizu al-arda in khatbun alamma bihi, wa yadfa'u ar-ruha in disat lahu tarafu." Yace wa yashhadu al-gharu wal khaytu allati nasajat minhu al-anakibu sirran laysa yankashifu, bi annahu sahibul ma'muni janibuhu, mahama wasabtu sayabqa fawqa ma asifu. Abinda mawaƙin yake faɗa, yake cewa Sayyidina Abubakar shine asani yasnaini, shine mutum na biyu a cikin kogo. Tabjilan lahu aqifu, na tsaya a nan ne don in nuna girman shi da darajarsa. Ta'zimuhu sharafun ma ba'dahu sharafun, kuma girmama Sayyidina Abubakar wata daraja ce da babu wata daraja da ta fi shi, da ta fita. Huwa allazi nasara al-mukhtara ayyadahu, shine wanda ya taimaki Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ayyadahu kuma shine wanda ya ƙarfafa wa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama gwiwa, musaddiqan, yayi wannan ƙarfafa gwiwan da taimakon ne wajen gaskatawa da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, haisu zannu fihi wa ikhtalafu, yayin da wasu daga cikin musulman da a lokacin ba su musulunta ba suke ta yi wa manzo Allah zato iri daban-daban cewa wataƙila abin gaskiya ne, wataƙila ba gaskiya ba ne ba, suka ma yi saɓani a kai. Yake cewa Sayyidina Abubakar yana faɗi tashi, yana kaiwa da komowa duk lokacin da ya ga ɗan wani matsala ya samu manzo Allah. Kamar yadda muka sani kissar da ta faru yayin da suke cikin kogo ɗin, akwai kissar da ake cewa maciji ya zo, Sayyidina Abubakar ya tare shi da kafansa, baya so ma yayin da manzo Allah yake kwance akan cinyarsa kada ma ya motsa. Shine abin da mawaƙin yake faɗa a nan, yake cewa kuma wa yashhadul gharu wal khaydu allati nasajat minhu al anakibu sirran laysa yankashifu. Kuma ya ce da shi wannan kogo da saƙa da gidan gizo-gizo da gizo-gizo gidan gizo-gizo da shi gizo-gizon ya saƙa don ya tare ƙofar da mushrikai za su iya hango manzo Allah da Sayyidina Abubakar a cikin wannan kogo, sun ga wani abin sirri wanda ba zai bayyanu ba. Yake cewa abin da suke daga cikin abin da suka gani, sun tabbatar suna ba da shaida da kogon da shi gizo-gizon da ya yi saƙan, bi annahu sahibul ma'mun janibuhu, cewa lallai shi Sayyidina Abubakar sahibin manzo Allah ne, abokin zamansa ne wanda amintacce ne a duk lokacin da yake tare da shi. Kai mawaƙin ma a ƙarshe yake cewa mahma wasabtu, duk yanda zan iya siffanta Sayyidina Abubakar wajen daraja, sai ya buƙa fauqa ma asifu, to dole kawai zai zamo sama da ma abin da nake siffantawa ne. Yace a yanzu wannan mawaƙi yana bayani, yana nuna maka irin wato daraja da kuma matsayi na Sayyidina Abubakar da wasu ababe da suka faru da shi a lokacin da yake tare da a cikin kogo tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Abu Na'im al-Asfahani ya kawo bayani hadisi a cikin littafinsa mai suna Fada'ilul Khulafa'il Arba'a, a babi da ya masa suna babu ma tafarrada bihi ash-shaykhani, wato babin sunan babin abin da da shaykhani Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar suka keɓanta da shi na daraja. Ya kawo hadisi wanda al-Imam Ahmad ya rawaito hadisin, Imam Tirmidhi ya rawaito shi, Ibn Majah ya rawaito shi, sun rawaito duka daga gurin, an rawaito na hadisin Sayyidina Ali daga gurin shi aka rawaito shi.
Yake cewa Sayyidina Aliyu ya lalle yana Sayyidina Aliyu yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama, lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kana jalisan wa kuntu ma'ahu. Sayyidina Ali ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana zaune a wani lokaci, ni kuma na zo na zauna tare da shi. Faja'a sayyidana Abubakar wa Umar, sai ya zamo sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar sun zo, sai tun daga nesa. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa da Sayyidina Ali, ya Aliyu, hazani sayyida kuhuli ahlil jannati min al-awwalina wal akhirina ma khala al-anbiya wal mursalina la tukhbirhuma ya Ali. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa Sayyidina Ali, kaga waɗannan da kake gani su ne kuhul, sayyida kuhul, su ne shugabannin waɗanda zaratan mutanen da za su shiga aljanna, banda yara waɗanda matasa ne za su shiga aljanna, jajirtattun mutane. To waɗannan mutum biyu da suke zuwa da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar su ne shugabanni a cikinsu. Kuma waɗannan shugabancin nasu tun daga mutanen farko har zuwa mutanen ƙarshe, sai dai waɗanda suke annabawa da mursalai. Manzo Allah sai ya ce wa Sayyidina Ali, don gudun gyaran zuciya, sai ya ce da shi, kada ka gaya musu, amma kada ka gaya musu, wato ka riƙe wannan sirri a wurinka. Wannan ‘yan uwa, wannan kamar yadda nake faɗa, wannan bayani yadda muke kawo shi ɗaya bayan ɗaya a game da Sayyidina Abubakar, za mu samu lokaci in Allah ya kai mu juma'a mai zuwa za mu yi akan Sayyidina Umar. Idan lokaci ya ba mu dama, ibin at the same juma'a za mu yi bayani akan Sayyidina Usman, sa'annan za mu zo mu yi bayani akan Sayyidina Ali. Waɗannan guda huɗu mun yi bayani akan su, makasudin shine idan mun kai ƙarshen wannan karatu, fatanmu shine kowannenmu ya zamo zai iya yin judgment da kanshi wajen yaya matsayin waɗannan bayin Allah yake, kuma kowanne da wani irin matsayi Allah ya fifita shi, domin ya zamo ka cire wa kanka shubha, kuma kada ya zama wasu masu gurɓatacciyar fahimta a cikin addini su zamo sun ruɗe ka, sun ja ka, sun kai ka zuwa ga halaka wajen sanya maka wata aƙida da za ta sa ka tauye, ka naƙasa darajar ɗaya daga cikin waɗannan sahabbai ridwanullahi alaihim. Har yanzu akwai hadisi da aka rawaito a nan, Imamu Suyuti ya rawaito hadisi, wanda hadisin nan an rawaito shi ne daga gurin Sayyidina Abu Sa'id al-Khudri. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa li kulli nabiyyin wazirani min ahli al-ardi wa wazirani min ahli as-sama'i. Fa amma waziraya min ahli as-sama'i fa Jibril wa Mika'il, wa amma waziraya min ahli al-ardi fa Abu Bakr wa Umar. Wato ya ce a nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa kowane annabi a cikin wannan hadisi, kowane annabi yana da wazirai guda biyu. Waziran nan daga cikin ahlus sama'i, waɗanda suke mutanen sama, mala'iku kenan, halittun da suke cikin sama, mala'iku, yana kuma da wazirai guda biyu daga cikin mutanen da suke cikin ƙasa. Yace amma waziraya min ahlis sama'i fa Jibra'ilu wa Mika'il. Yace wazirai na a cikin sama, mala'iku, su ne Mika'ilu da Azra'ilu. Yace wazirai na kuma a cikin da Jibrilu, afwan, da Jibril da Mika'il. Wazirai na kuma a ƙasa, a cikin halittun da suke doron ƙasa, su ne mala'ika, wato afwan, su ne Sayyidina Abubakar da Sayyidina Usman, da Sayyidina Umar radiyallahu anhum. Wannan dangane da wato manaqib da darajoji na Sayyidina Abubakarin radiyallahu anhu wanda suka zo cikin